Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum. A wannan shawara yake nema, ya ce matarsa ta kafa masa sharaɗi, ta ce masa ko ita ko kuma wanda zai aura. Ya ce shi kuma wallahi ba zai iya rabuwa da matarsa ba, kuma ba zai iya fasa saboda yana son ta, kuma ba zai iya fasa wancan auren ba saboda yana son wacce zai aura ɗin. So wani shawara malam zai bashi? Kuma tana nan a nan wajen, don ya ce mata zai zo wajen karatun malam, sai ta ce ai malami na ya zo, sai ta biyo shi. So duk suna jin ka, me za ka ce musu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ai hada fada ne wannan ai. To ni dai ina ga in dai wannan matan almajiran mu ce, in ta yadda almajiran mu ce ita, har za ta ce malam wani malamin ta ne, to bai kamata ta sifanti da wannan sifa ba gaskiya. Abu na farko, yana daga cikin abin da na so ne magana a kai, to babu lokaci, matsaloli na kishi da kama karya da mata suke a cikin gidajensu na aure, da kuma kama karyan da maza su ma suke. To amsa tambayar wannan bawan Allah shine, yar uwata ɗaliba, tunda har kina zuwa wajen wa'azi, ki sani cewa aure shari'a ne, aure addini ne, aure ibada ne. Kuma mace ba ta da hakkin ta haramta wa mijinta abin da Allah ya halatta mai, sai dai da sharuɗa. Magana ta Allah, akwai mutanen da suna rikito aure ba su cancanta su yi auren ba. Mai adalci. Yanzu mutumin da yake baya iya riƙe gidansa, baya iya wadatar da iyalinsa da abin da za su ci, baya iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa, baya iya ɗaukan nauyin larurar iyalinsa na asibiti, mutumin da yake rayuwa akan bashi da wahala, sai kuma kawai ya samu wata 'yar dama kawai ya zo ya rikito aure. Yawanci mata kuna jin suna cewa ba su yadda a musu kishiya ba ne saboda gudun wahala suke. Ta zo ka aure ta, ka gajiyar da ita, ka tara mata 'ya'ya biyar, shida, bakwai, ko sakin ta kai za ta yi zaman aure ne adadin shekaru barkati. Wata yarinya kuɗin ta zo ta kore ta a gida, ya za ta bari? Kuma mutuwar ragas ake yi. Kai baka iya ɗaukan nauyin iyalinka, baka ci da su, baka musu kaza, kuma ka ce za ka ƙaro wani nauyi. Dole ta yi ƙoƙari ta ce za ta hana a yi wannan auren, duk da ba ta da hakki ta ce ba za ka yi ba, amma a babin shawara bai kamata ka yi wannan auren ba. Yanzu akwai wanda bayi da hali da ikon auren, auren yayi ne kawai, abokina yayi ni ma sai na ƙara. Yanzu haka za mu rayu? Akwai masu yin auren kecire ne, ana ganin bai isa ba, to zai nuna shi ma ya isa matansa biyu. Akwai wanda yake yin auren dan ainihin wato ramuwar gayya, matarsa ta azura masa, ta takura masa, bari in yi maganin ki, in miki kishiya, ya haɗa kai da kishiyar ta mata azaba. Irin wannan auren baya albarka. Da haka duk wanda ya san yana da irin wannan larurori, to gaskiya ya bari. Qur'ani ma cewa sai mutum ya samu hali, hatta yughniyahumullahu min fadlihi, sai Allah ya wadatar da kai. Amma mutum bai da hali ya je ya rikito aure, ba daidai ba ne. Wani kuma bai da iyaye da suke iya kariyin su ɗauki larurar matarsa, ya je ya tattara rikici, mahaifiyarsa tana da damuwa, ta yi ta faɗa da matan shi, ba daidai ba ne. To ke kuma baiwar Allah, matuƙar babu ɗaya daga cikin waɗannan larurori, buɗe baki da zaki ki ce wai ko ke ko matar da zai aura, wallahi zai iya kashe auren naki kuma ki zaman zawarci. Ina jiya miki tsoro, zawarawa sun yi yawa a ƙasar nan, kuma ina jiya miki tsoron wallahi duk matar da ta fita ta tsallaka ta bar 'ya'yanta sai ta yi da na sani. Ki tara mata 100, na baki assignment, ki je ki consultation, tambayi waccar, tambayi waccar, tambayi waccar. Kar ki kuskure ki da'awar kashe aurenki saboda wani abu. Ki ce lalle ina nan gidan kuma dai kaza din dai za a yi, ma magana ki fita a gida kar ki fara. Yanzu za ki fita, ke yanzu daga ke sai shi, kuma za ki ce za ki fita. In kika fita kina da garantin wanda zai zo ya neme ki a matsayin ki na bazawara matan shi nawa? Yanzu fa kishiya ɗaya ce za a baki, wataƙila mai mata biyu ya zo ya neme ki.
Wataƙila mai mata uku, ke ce ta huɗu. Ya za ki yi? Da haka gwanda ki haƙuri ki karɓi kishiya ɗaya, ki mai da ita ƙanwarki, ku zauna lafiya da ita, ki zauna lafiya. Kuma ina so na gaya miki yar uwa, duk wani namiji da ya da'awar zai aure, in dai namiji ya buɗe baki ya ce zai aure, ko ya ɗarsa ya je yana so zai aure, to bincike ya nuna wallahi sai ya auren nan. Wannan ya tabbata, yau da gobe ta nuna kawai namiji matuƙar ce zai aure, ko dai kina raye yayi, ko bayan kin mutu yayi, ko kuma kina gidansa yayi, ko kuma bayan baki gidan yayi, ko kuma kina gidan ya murƙushe ki kuma yayi. Da haka ki nemi sulhu ku zauna lafiya. Kar ki faɗi wannan maganan, bai da kyau, bai da kyau, bai da kyau. Daman kina da kishi, dole ki kishi. Idan akwai wasu matsaloli ne, zaunar da shi ki ce mai, to yanzu ya za da matsalar kaza, ya za mu yi da larurar kaza, ina fatan za ka yi min kaza. Daman namiji dole ne in yana da buƙata dole sai ya ƙara fa, in yana da iko dole sai ya ƙara. Ƙur'ani ne ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba', biyu, uku, huɗu. Yaya za ki toshe abin da Allah ya halatta? Baki da wannan damar kuma baki da iko. Kuma ina jiya miki tsoron da na sani, dan wannan mutumin daga ƙarshe wannan soyayyar yana yin ta ne yanzu, in abin ya kai ƙarshe to zai iya haƙura ne da ke aure wancan. Da yawa mazan zamani suna iya haƙura da matarsu uwar gidansu shekara kaza su auro amarya saboda gigita. To wannan mijin naki a gigice ke, a gigice ke, kuma wallahi jirgi ne in ya ɗaga fa ba wata iskar da take tsaye da shi ba. Karki ji ya ba da cin hanci. Yanzu wannan maganan ma da ya faɗa wai cewa wai yana son ki ba zai rabu da ke, rabu da shi, rabu da shi. Ya zo yana son naki haɗa soyayya biyu. Oh? Ai tun da ya furta ya ce zai ƙara, ki ce mai gida Allah taimake ka. Kai kuma ina ganin gaskiya wannan tambayar taka akwai renin hankali a cikin ta. Yaya za ka same mu da hankalinmu balagaggu muna da tunani ka ce mana kana son uwar gidanka kuma ta ce ko ita ko amaryarka, ka kuma ka ce mana ba za ka iya rabuwa da uwar gidan ba, sannan kuma at the same time kuma ka ce kuma ba za kana kuma son wannan din ba za ka rabu da ita ba. Haba ustaz. Don haka in kai matsoraci ne, ka je ka riƙe matarka guda ɗaya, matsoraci kawai. Idan kuma kai ka isa namiji ne tsayayye, kama hannun matarka ka je ka ce za a yi aure a gidan nan kuma za a zauna lafiya, kuma ke ce shugaban ƙasa mai cikakken mulki. Ka ce wallahi duk wanda ya zo gidan nan yana ƙarƙashin ki, kuma duk matar da za ta ɓata miki wallahi zan ɓata mata. Haba, waye sai raman da ke? Ka ba ta girmanta kuma ka faɗa tsakaninka da Allah. Ka je ka yi aurenka, ka rabu da ita. Idan ta ce ba za a yi ba, ka gayyato ni daga Kano mun zo mata wa'azin ƙasa na baki ɗaya a cikin gidan na gaba ɗaya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.